Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Annur da ke nan babban birnin tarayya na Abuja a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 4 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 11 miladiya ta 2017. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bamu wannan dama domin haɗuwa a wannan guri a irin wannan lokaci tare da manya-manyan baƙinmu waɗanda aka yi dace sun zo daidai wannan lokacin da za mu gabatar da wannan lakca, kuma muka roƙe su cewa su kawo ma wannan masallaci mai albarka ziyara domin su ga 'yan uwansu, 'yan uwansu kuma su gansu. Kusan ƙasashe bakwai ne daga cikin ƙasashenmu na Afirka waɗanda suka halarci wannan guri domin mu haɗu a tattauna sha'ani na ilimi da ilmantarwa da kuma abin da ya shafi da wayarwa da musulmi kai game da sha'anin rayuwa. Saboda haka mun yi sa'ar wato jifan tsuntsu biyu da hoge ɗaya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana jagora cikin abin da za mu faɗa. Kamar yadda na san an sanar cewa matashiyar wannan tattaunawa tamu a wannan lokaci shine batu akan illolin saɓan Allah ko haɗarin da yake ƙunshi a cikin saɓawa Allah ga mutum ɗaya ko ga al'umma. Saɓan Allah shine kaucewa umarninsa, kaucewa dokokinsa. Dokokin Ubangiji subhanahu wata'ala sun ƙunshi umarni akan abin da yake wajibi da kuma hani akan abin da yake haram. Duk mutumin da zai saba wa Allah wajen aikata abin da ya haramta da barin abin da ya wajabta, to wannan shi ake cewa zunubi. Akwai kashe-kashen zunubai, akwai zunubin da Allah baya gafarta shi, akwai zunubin da yake gafartawa. Cikin zunuban da yake gafartawa akwai manya, akwai kuma ƙanana. Akwai zunubin da yake tsakanin bawa da ubangijinsa, akwai zunubin da yake tsakanin bawa da ɗan uwansa. To duk wannan kashe-kashe ne na zunubai, kowanne kuma sunansa zunubi. Ba bayaninmu ba zai shigo cikin waɗannan kashe-kashe ko waɗannan rabe-rabe ba. Za mu dai yi magana ne akan illolin menene zunubi yake jawo wa bawa a rayuwarsa ta yau da gobe. Babu shakka sanin kowa ne cewa Ubangiji subhanahu wata'ala bai halicci ɗan adam da aljan ba sai dan su bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce ka, ya saukar da kai a wannan doron ƙasa domin ka shagalta da bautarsa. Saboda haka dukkan wani faɗi tashinka, duk wani motsi da kake yi, dole ne ka yi shi cikin bin umarnin Allah subhanahu wata'ala da kaucewa abin da ya hana. Babu wani lokaci da bawa yake rayuwa ba ruwansa da Allah. Wannan ba tsari ne ba a cikin kowane addini, ba musulunci, duk wani addini da Allah ya saukar ya aiko annabawansa da shi, ya zo da cewa ɗan adam a duk lamurransa yana tare da Allah subhanahu wata'ala, sai kuma yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi da shi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace da sallata, qul inna salati wa nusuki, da yankana da rayuwata da mutuwata, ma'ana duk wani abu nawa da ya shafi ibada ko ya shafi rayuwa, kai har ma lokacin har zuwa mutuwata, duk wannan na Allah ne. Saboda haka ashe dole ɗan adam ya san abin da ya ɗauka na amana, wanda sauran halittu manya-manya suka ce ba za su iya ɗauka ba, shi ya ce ya ji ya gani zai ɗauka. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Kai ɗan adam ka ce ka ji ka gani, ka tari wannan amana, ka ce za ka ɗauka. Amanar kuma ita ce ka yi abin da Allah ya ce, ka bar abin da Allah ya hana. Abin da Allah ya umarce ka da shi na wajibi, To ka tabbatar ka aikata shi. Abinda ka san ya haramta maka shi, ka tabbatar ka kauce masa. Wannan shine amanar da kowane ɗan adam ya ɗauko ya ce wa Allah subhanahu wata'ala zai iya. To kauce ma wannan shi ake kira saɓan Allah, wato keta alfarmar wannan amanar da muka ce mun ji mun gani za mu iya ɗauka, yayin da sama duk girmanta da ƙasa duk girmanta da duwar watsu da ainihin ƙoramai da itatuwa duk suka ce ba za su iya ba, su dai a bar su su zama musakharatin bi amri, su zama kawai suna bin Allah, ya zama biyar Allah ce kawai aikinsu. Mu muka ce muna ga za mu iya ɗauka, a ba mu taklifi, a sa mu, a hana mu. Ubangiji ya ce ya ba mu wannan daman, kuma ya sannan ya ba mu wani hamish, wato na mashi'a. Kana da wani abu na ka ga dama ka yi ko ka ga dama ka ƙi. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Ubangiji subhanahu wataala ya baka dama ka zaɓa ko ka zaɓa. Wato kana iya dama ka ce ka yi imani, kana iya kuma ga dama ka ce ka ƙi imani. Illa iyaka dai kowanne daga cikin waɗannan hanyoyi guda biyu Allah subhanahu wataala ya tsara wa ya tanadi sakamako da zai yi wa mutum. Babu shakka saɓan Allah subhanahu wata'ala, ku ɗora wani abu anan mai nauyi sai ya tsaya. Babu shakka saɓan Allah subhanahu wata'ala yana da wato al'amura da suke biyo bayansa masu haɗarin gaske, masu munin gaske. Wasu al'amuran, wasu sakamakon ya zama yana da alaƙa da zuciya, wani yana da alaƙa da gangar jiki, wani yana da alaƙa da addinin mutum, wani yana da alaƙa da rayuwarsa ta duniya, wani yana da alaƙa da rayuwarsa ta lahira. Yawan abubuwan da za su iya samun bawa sakamakon yawan saɓan Allah subhanahu wata'ala abubuwa ne masu ɗimbin yawa da babu wanda zai iya sanin sai Allah subhanahu wata'ala. Al-Imam Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa Adda'u wad-Dawa ko kuma Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi, ya shimfiɗa magana mai faɗin gaske game da irin wato mummunan sakamako da laifuffuka da zunubai suke haifarwa a rayuwar bawa shi kaɗai ko a rayuwar al'umma. Ya kawo su da dama, wanda a irin wannan ɗan takaitaccen zama sai dai mu ɗan rairayo wasu abubuwa da za mu yi bayaninsu. Daga cikin irin tasirin da zunubi yake yi ga rayuwar bawa, yakan haramta masa samun arziki, yakan haramta wa mutum samun albarkar wato arziki. Aka ce arziki zai ƙunshi ci da sha da kuma albarkar da take ciki, zai ƙunshi dukiya da kuma albarkar da take cikin zuciya dukiya. Duk wannan ana kiransa arziki. Ta yiwu mutum ya Allah ya bashi dukiya amma ya cire albarkar da take ciki. Wannan ba shine arzikin da ake yabo ba. Ana yaban arzikin da bawa zai samu kuma Allah ya albarkace shi, ya zamana ya zama masa kadarko na samun gidan aljanna. To saɓan Allah yana sa bawa ya rasa wannan arzikin, domin tsoron Allah subhanahu wata'ala yana ɗaya daga cikin hanyar da take sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta bawansa. To kaga ashe abin da ya kishiyanci saɓan Allah zai jawo wa bawa Allah bawa talauci, ko dai talauci na haƙiƙa, wato rasa dukiyar, ko a'a ya bashi dukiyar amma ya cire albarka da shi da wanda ba har gara ma wanda baya da shi idan ya kasance mai tsarkin zuciya ne. Saboda haka babu abin da zai sa ka yi arziki, ka samu arziki daga Ubangiji irin tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ce da a ce mutanen alƙaryu sun yi imani kuma sun ji tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatai ta sama da ƙasa, wato da sun samu albarkanmu ta sama sun same ta ta ƙasa. Walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata abinda muka aiko annabawa da shi, ko dai sun ƙaryata da baka ko sun ƙaryata a aikace yayin da suka yi biris da abinda Allah subhanahu wataala aiko annabawansa. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, Allah ce sai muka kama su, muka damƙe su da abinda suka kasance suna aikatawa. Hakanan Allah subhanahu wataala yana cewa ahlul kitabi walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasidatun wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa walau annahum, da a ce ahlul kitabi, aqamu at-taurata wal injil, sun tsayar da hukunce-hukuncen da ke cikin attaura da injila, wato sun yi aiki da hukunce-hukuncen da Allah ya aje ya sanya musu a cikin littafin attaura, wato dangane da Yahudawa kenan, ko kuma al-injil dangane da Nasara. Allah ya ce la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da mun ciyar da su ta sama ta ƙasa, ta saman su da ƙarƙashin ƙafafuwansu. Wato kenan sun rasa wannan saboda me? Saboda sun ƙi tsayar da hukuncin da yake cikin littafin Allah. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan wa ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Ce Allah subhanahu wata'ala ce ku nemi gafarar ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi, wato ku riƙe istighfari da tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da kaucewa laifuffuka. Yumatti'ukum mata'an hasanan, zai jiyar da ku daɗi, wato jiyarwa mai daɗi a nan duniya, ila ajalin musamman, har zuwa mutuwarku. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba ku jin daɗi a duniya har lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai karɓi rayukanku. Sannan wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, sannan kowane mai falala mai daraja Allah ya bashi darajarsa, wato a ranar gobe kiyama. Wannan yana nuna cewa sakamakon kakkazaci cewa wato iya nan duniya zai tsaya, har ranar gobe kiyama Ubangiji subhanahu wata'ala zai saka maka. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa bisa harshen Annabi Hudu alaihi salam da ke gaya wa mutanensa: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai yursilis samaa alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Yake cewa ya ku mutane na, ku nemi gafarar ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi, zai sako muku da sama da ruwa mamako, wato ku samu arziki na amfanin kayan amfanin gona. Sannan wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Kuna da ƙarfin tattalin arziki, ya ƙara muku akan wannan, ku zama al'umma ce mai ƙarfin tattalin arziki. Kuna da ƙarfin soja, ya ƙara muku ƙarfin ilimi. Quwwatan ila quwwatikum, duk wani abin da kuke ganin ƙarfi ne da zai sa ɗan adam su samu kafuwa a bayan ƙasa, sai Allah ya ƙara muku wani akan wannan sakamakon tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da istighfari da za ku yi. Hadisi ya tabbata wanda Ibn Hibban da Hakim da Ibn Majah sun ruwaito shi daga sahabbai daban-daban. Akwai ruwayar Anas, akwai ruwayar Huzaifa, akwai ruwayar Abdullahi ibn Mas'ud. Hadisi ne sahihun li ghairihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna ruhal qudus nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha wa rizqaha فاتقوا الله وأجملوا في الطلب ولا يحملنكم استبطاء رزق الله أن تطلبوه بمعصية الله فإنما عند الله لا ينال بمعصيته. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mala'ika Jibril ya sanar da ni a zuciyata, wato ya masa wahayi, inda yake gaya masa cewa anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizq ajalaha wa rizqaha, babu wata rai da za ta mutu har sai ta karkare ajalinta kakaf, kwanakin da Allah ya yanka mata a duniya, sannan sai ta cinye arzikinta kakaf. Babu wani wanda zai mutu bai gama cin arzikinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata hanyar neman abincinku. Wala yahmilanna ahadakum istibta'u rizqi an yatlubahu bi ma'siyati Allah, kada jinkirin arziki ya sa ɗayanku ya neme shi ta hanyar saɓan Allah. Wato kada saɓan Allah ya sa mutum ya nemi, wato kada jinkirin samun arziki ya sa mutum ya neme shi ta hanyar saɓan Allah. Abin da yake gurin Allah ba a samunsa ta hanyar saɓansa. Abu na biyu wanda zunubi yakan haifar, akwai alwahsha, wato kewa. Mutum duk da yana cikin mutane, yana cikin 'yan uwansa, yana cikin danginsa, ya riƙa jin kamar ba wani tare da shi, ya riƙa jin kewa, ya ga kamar kowa baya son shi, ko kowa yana masa gani-gani, haka kawai ya tsargu ya riƙa damun kansa.
Akwai wani daga cikin bayin Allah da ya kai ma wani malami kokensa irin abin da yake ji na wahsha, kewa. Kullum yakan ji damuwa, kawai shi kaɗai ya riƙa tsarguwa, yana ga kamar duk haka ake masa wani gani-gani, shi abin yana damunsa. A cikin mutane akwai irin wannan, baka ce da shi komai ba amma yana ga kamar haushinsa kake ji. To saban Allah yakan haifar da irin wannan. To shine ya kai ma wani malami kokensa cewa ga halin da yake ciki. To shine yake ce masa ya guji saban Allah. Yake cewa idza kunta qad awhashatka dhunubu fada'aha idza shi'ta wasta'nisi. Idan saban Allah ya sa ka kana jin kewa a rayuwarka, to yi ƙoƙari ka nisanci saban Allah, za ka samu wannan kewa ta rabu da kai. Daga cikin kewar da mutum zai riƙa ji kewa tsakanin shi da mutane, musamman ma mutanen kirki, musamman ma mutanen kirki, ba su gaya masa komai ba, amma zai riƙa jin kamar suna jin haushinsa, kamar sun tsane shi. Ya riƙa jin haushin limamin unguwarsu, ya riƙa jin haushin malaminsa, ya riƙa tare da cewa ba a ce masa komai ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya masa wannan. Da zarar ya kasance yana jin wannan a ransa, kuma sai ya riƙa nisantar waɗannan bayan Allah na ƙwarai, sai ya ji baya son su haɗa maguri, ba su haɗa hanya, ballantana ma har ya je inda suke. To da zarar kuma ya nisanci bayan Allah na ƙwarai, to a lokacin kuma zai zama farisa, zai zama abin farauta mai sauƙin kamu ga shaiɗan, domin a lokacin babu wani abin da zai hana shaiɗan ya wabce shi, shikenan sai shaiɗan ya tafi da shi. Wani lokaci saɓan Allah in yayi ƙamari, wannan wahsha ɗin takan yi ƙarfi, wato wannan kewar takan yi ƙarfi a cikin ran mutum, har ba ma mutane na waje ba ko wani wanda yake ganin ba wani abu da ya haɗa su, hatta danginsa, kai hatta matarsa da 'ya'yansa, sai wannan kewar ta bayyana tare da su. Wanda daga cikin bayan Allah yana cewa, shi ne Fudail ibn Iyad rahimahullah, kamar yadda yake cikin Hilyatul Awliya, yana ke cewa idan na yi sabo, in na yi wani zunubi, nakan fahimci haka tare da yadda zan ga canjin ɗabi'ar matata, kai har abin hawa na, jakin da nake hawa, sai na ga canji tare da su. Wato saban Allah zai isa matarka take maka biyayya ta da tana bijire maka. Hatta dabbar da mutum yake hawa, yanzu ce ba dabba ake hawa ba, to hatta motar da kake hawa kullum sai kai ta ne a gareji, ko ba komai ba da ya jawo maka saban Allah ne. Daga cikin abin da saban Allah yake jawowa, wato yakan jawo Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsaurara maka al'amura, al'amuranka duk gaba ɗaya su bi su kulle, duk wani abin da ka sa a gaba kaga ya lalace. Idan kasuwanci ne, idan aiki ne, komai naka da ka ɗauko sai ka ga abin baya fita, ba ficewa. In ka tuna Allah subhanahu wataala cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Ashe wanda bai ji tsoron Allah ba, Allah ba zai bashi mafita ba. Saboda haka al'amuransa za su zama a cikin kunci. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah ce duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai sanya masa sauƙi cikin al'amarinsa. Sai kaga dukkan wani tudu da zai dirkaka, zai dimfara, sai kaga ya haye shi. Sai kaga babu wani abin da zai zama masa cikas. Ko da bai samu ba, to ba zai ji tashin hankali ba, zai ci gaba da jin nutsuwa a ransa. Ba sharaɗi ba ne daman a rayuwa komai ka nema ka samu, wannan ba sharaɗi ba ne. To amma akwai wani abin da akwai wanda idan bai samu ba, to ya shiga kuma wani hali kenan na ƙaƙanikayi, wani ma rayuwarsa daga nan za ta kurkuce, wani ma hankalin ne gaba ɗaya. To in Allah subhanahu wataala ya so ya sanya maka mafita a cikin al'amari, ko baka samu ba, Ubangiji ba zai sa maka tashin hankali a zuciyarka ba, kuma ba mamaki ka ga wani canji fiye da wanda kake nema, Allah ya musanya maka da shi. Yana daga cikin abin da saɓan Allah yake haifarwa a cikin zuciya ta mai yin sa, Shi da yana haifar masa da duhu a cikin zuciyarsa. Zuciyarsa za ta yi duhu, ta yi ƙirin, kamar yadda ka san dare in yayi, wato daren da yake kamar na ƙarshen wata ko na farko-farkon wata, za a ga cewa dare ne mai duhu sosai. To haka zuciya takan yi duhu yayin da saɓan Allah ya yawaita tare da bawa. Ibnu Abid Duniya, Abubakar Ibnu Abid Duniya da Abubakar Albaihaqi sun ruwaito ruwaya da kyakkyawar salsala daga Alhassan al-Basri rahimahullahu ta'ala, yana cewa innar rajula la ya'malu alhasanata fatakunu nuran fi qalbihi wa quwwatan fi badanihi, wa inna ar-rajula la ya'malu as-sayyi'ata fatakunu dhulmatan fi qalbihi wa wahnan fi badanihi. Yake cewa bawa zai iya aiki na ƙwarai, wannan aikin ya zama masa haske a cikin zuciyarsa, ya zama masa kuma ƙarfi a gangar jikinsa. Kuma ce mutum zai iya yin aiki mummuna, wato na saɓan Allah, wannan aikin ya zame masa duhu a cikin zuciyarsa kuma ya zama masa rauni a tare da gangar jikinsa. Idan muka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in da yake yi a sujjada a cikin sallarsa ta dare, cikin qiyamul layl, kamar yadda ya zo cikin hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, yana cewa Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi basari nura wa fi sam'i nura wa an yamini nura wa an yasari nura wa fawqi nuran wa tahti nuran wa amami nuran wa amami nuran wa khalfi nuran waj'al li nura. Cewa Allah subhanahu wata'ala ka sanya haske a zuciyata, ka sanya haske a ganina, ka sanya haske a jina, ka sanya haske a damana, ka sanya haske a haguna, ka sanya haske a samana, ka sanya haske a ƙasana, ka sanya haske a gabana da bayana, ka sanya ni ni kaina haske ne gaba ɗaya. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Wanda duk Allah bai sanya masa haske ba, to baya tare da haske. Ga ko a Masjidun Nur. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mana haske a dukkan sasanninmu. Saboda wannan haske, saɓan Allah yakan bice shi. Wannan haske da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙo, domin duk wanda bai samu wannan hasken a duniya ba, to ba zai samu na lahira ba. Saboda haka saɓan Allah kuma shi ke jawowa a rasa shi wannan hasken. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake roƙon Allah ya sanya masa haske. Haka nan daga cikin abin da saɓan Allah yakan jawo wa bawa shine yakan jawo masa ya haramta wa kansa daɗin da yake cikin ɗa'ar Allah. Ibadar da muke yi, bautar Allah subhanahu wataala, wani abu ne mai ɗanɗano, amma ba kowa yake jin ɗanɗanonsa ba sai wanda zuciyarsa ta gyaru, ta tsarkaku. Wanda ya shagalta da saɓan Allah, yake yin ibada irin ibadar munafukai, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wanda yake irin wannan ibadar ta munafukai kawai dan dai ka a sa masa ido ko an sa masa ido shi yasa zai yi, to ba zai ji ɗanɗanon lazzar da take cikin wannan ibada ba. To saban Allah zai shiga, zai zama shamaki tsakaninka da jin wannan daɗi da jin wannan garɗi da yake cikin bautar Allah. Bayan Allah sukan ji abin da suke ciki na bautar Allah, na neman yardar Allah, ya fi dukkan wata ni'ima da wani mai jin daɗi yake cikinta a duniya, sawa'un mai mulki ne ko mai wadata ne. Har suke cewa muna cikin wani hali, muna cikin wata ni'ima da a ce masu mulki za su san halin da muke ciki da su sun yi rigima a kanmu don su kwaci, musamman azzalumai masu rubda ciki akan duk wani abin da suka san cewa talaka zai dan murmure in ya same shi. To amma ba su sani ba, shi yasa sai ka ga bawan Allah na ƙwarai yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya, yana cikin wata ni'ima. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa fadar Allah innal abrara na fi na'im, yace lalle waɗanda suke masu biyayya suna cikin ni'ima. Yace kakkazata ana nufin ni'imar lahira kadai, da ma ni'imar duniya, da ma ni'imar duniya. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah Yana cewa inna fi dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Akwai wata aljanna a nan duniya, duk wanda bai shige ta ba, ba zai shiga ta lahira ba. Abin da yake nufi shine da'a ga Allah subhanahu wataala. Kana da'a, kana biyayya ga Allah, kana jin daɗi. To mutumin da ya saban Allah da zunubai suka sako shi a gaba, to ba shi ba wannan lazza din, ba zai ji wannan daɗin ba. Zai riƙa ganin kuma cewa cikin wahala kuke. Yana daga cikin abin da sabo da wato zunubai suke jawowa, suka raunana zuciya, sa zuciya ta yi rauni. Wani lokaci raunin ma yakan sa ma gaba ɗaya ta mutu, ta mutu gaba ɗaya. Kuma zuciya ita ce ɗan adam. Duk abin da ya taɓa zuciyar ɗan adam, ma'ana ya taɓa imaninsa, ya taɓa ikhlasinsa, ya taɓa ƙudurinsa, to gaba ɗaya rayuwarsa ta lalace. Duk wani abin da za a gina na aiki, na ibada, duk ya dogara ne da tsarkin da yake cikin zuciya, da lafiyar da zuciya take da shi. Sannan zunubai suna jawo rauni hatta shi kansa a jiki, a jikin mutum ma zai iya rauni saboda yawan saɓan Allah. Saɓan Allah zai sa jikin mutum ya yi rauni. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya kasance a kullum bayan ya gama sallar asuba zai zauna sai ya yi wannan wurdan da wannan tasbihin da azkar har lokacin da rana za ta yi haske, sannan ya tashi ya yi sallah salatu shuruq, ya wannan nafila raka'a biyu, sannan ya shiga duk sauran abubuwan da zai yi. Yana cewa wannan shine wato karin kumullo na, idan ban yi shi ba to a ranar ba abin da zan ji daɗinsa. Kuma ka kula, duk wanda yake yawaita da'ar Ubangiji subhanahu wata'ala, musamman bautar Allah, musamman kuma sallah, to zaka same shi yana da lafiya fiye da wanda baya ruwansa da wannan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ɗora masa alhakin ya tashi yayi da'awa, na sanulqi alayka qawlan thaqila, nace zai ɗora masa, zai jefo masa wata magana mai nauyi, shine Alqur'ani da isar da shi. Sai ya umarce shi da ya qiyamul layli, qumil layla illa qalila. Saboda me? Saboda wannan qiyamul layli shi zai taimaka masa wajen tsayawa da kazar-kazar wajen isar da wannan sako. Ambatan Allah da zikiri da tasbihi yana ƙara wa mutum nishaɗi da karsashi da ainihin jin ƙarfin jikinsa da kazar-kazar a cikin ayyukansa. Shi yasa lokacin da Nana Fatima radiyallahu anha ta nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba ta ‘yar aiki cikin bayin da ake kawowa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ba za koya muku abin da ya fi wannan ba? Ala ukhbirukuma bi khairin min khadim? Bana gaya muku wanda ya fi ‘yar aiki ba? To ta koka yadda take wahala wajen niƙa da girki da waye, har ma hannunta yana kanta. Ta kai kukanta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ba ta wacce za ta riƙa taya ta aiki cikin bayin da ake samu. Annabi ya je ya same ta a gida ya ce, zan gaya muku abin da ya fi wannan ba? Shine ya koya mata ta riƙa cewa subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar sau 33 uku a kullum kafin su kwanta. Me wannan yake nuna? Malamai suka ce abin da wannan yake nunawa shine ambatan Allah da zikiri da tasbihi yana sa mutum ya samu ƙarfi da kuzari. Saboda haka sai ya yi aikin da fiye da ma wanda take hadimin ma da za a samu ta yi mata shi. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa tun daga ranar bai taɓa kwantawa bacci ba, bai yi ba. Aka tambaye shi har yawmis Siffin, ranar da aka yi yaƙi tsakaninsa da mutanen Sham, aka kwana ana yaƙi, a daren ma sai da ya ce har wannan daren sai da yi. To saban Allah yana sa wannan ƙarfin da zaka samu a jikinka ka rasa shi. Shi yasa za mu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun cinye manya-manyan ƙasashe, manya-manyan dauloli da ake ganin wato ƙarfinsu ta fuskar soja, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar wayewa da sanin rayuwa. Farisawa da Rumawa sun cinye su a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda me? Saboda ibada da bautawa Allah ya sanya zuciyar waɗannan bayan Allah ta yi ƙarfi, su kuma waɗancan zuciyarsu ta yi rauni. Saboda haka wannan ƙarfin da suke ji da shi Lokacin da suke tsananin buƙatarsa sai su neme shi su rasa. Domin idan zuciya ta yi rauni ta karaya, to shikenan mutum ba zai iya komai ba, komai ko duk da ƙarfin jikinsa. Shi yasa sai ka ga a rayuwarmu sai ka ga wani yaro bulele, sai ga wani yaro ɗan ƙanƙani ya bi shi a guje yana kuka. Kuma in ka dubi girman jikin nasa sai ka ga, ah, to ai in ya tsaya zai bige wannan, amma kuma gashi ya ruga abu saboda zuciyar ta riga ta karya, ya tsorata. Sai ka ga ƙaramar dabba ta bi wata dabba babba kuma ta gudu. Sai ga cewa dabban nan ita ma tana da wani makami a jikinta da in ta yi amfani da shi za ta iya kare kanta, amma kuma ta gudu saboda zuciyar ba ɗaya ba ce. Shi yasa suke ba da labari kamar da Ibn Hamdun ya kawo a cikin At-Tazkiratul Hamduniya cewa wata rana wani mutum ya haɗu da shahararren ɗan fashin nan Ta'abbata Sharran. Akwai ɗan fashi da ya shahara ya gagari mutane, kowa sunansa ma tsoronsa ake, sunan kawai in aka ji hankali tashi yake. Sunan shi Thabit, amma an masa laƙabi da Ta'abbata Sharran. Ta'abbata Sharran kamar ya sa sharri a hammatarsa, kamar duk inda yake da kake dan cire takalmin ka sa a hammatarka ka matsi, to shi sharri ne ya sa a nan ya matsi. To suka haɗu da wani mutum ana cewa sa Abu Wahab. Abu Wahab wani sakarai ne matsoraci. Sai suka haɗu da Ta'abbata Sharran, sai yake tambayar Ta'abbata Sharran, wai kai wani sihiri wani mai gare ka ne duk ka gagari mutane, kowane namiji tsoron ka yake, mai gare ka ne? Sai ya ce sunana. Sai ya ce masa sunana, dan da na gamu da mutum aka ce ga Ta'abbata Sharran nan, shikenan sai shi wancan zuciyar shi ta karaya, ni kuma sai in bige shi da wannan sunan. Ga wanda sharri yake a hamatarsa can a matse, gashi nan ya taho. To sai wannan sakaran wawa ragu sai ya ce, a to ka sayar min da sunan mana, mu yi musanyi, ni in karɓi Ta'abbata Sharran ɗin, kai ka karɓi alkunya ta Abu Wahab. Ya ce ba matsala, zan sayar maka, me za ka bayar? Ya ce ga rigarsa, yana sanye da riga kyakkyawa. Sai ce zan baka rigata ka bani sunan. Ya ce kawo rigar na baka, je ka kai ne Ta'abbata Sharran, ni ne Abu Wahab. To shi ne sai Ta'abbata Sharran yake wasu baitoci, yake cewa ala hal atal hasna'a anna halilaha ta'abbata sharran waqtanaitu aba wahabi fahabhu tasamma ismi wa sammani ismihi fa aina lahu sabri ala mu'zam al-khatbi wa aina lahu ba'si wa aina lahu ba'sun ka ba'si wa sawrati wa aina lahu fi kulli fadihatin qalbi. Yake cewa a gaya wa matar wannan sakaran, yanzu shi sunan shi Ta'abbata Sharri, suna na Abu Wahab. Dan kai ya je ta ce waye, ya buga ƙofa waye, ya ce Ta'abbata Sharran, ta ƙi buɗewa. Ce aje a gaya mata maza a ce shi Ta'abbata Sharran ne fa yanzu, ni kuma ni ne Abu Wahab. To sai yake cewa fahabhu tasamma ismi wa sammani ismahu, kaddara ya riƙe sunana na riƙe nashi, ina zai samu irin juriya irin tawa yayin da ya tinkari wata musiba? Ina zai iya samun ƙarfi da jarumta irin nawa? Ina zai iya samun zuciyar da zai iya tunkarar dukkan wani bala'i ya jure masa? Wato wannan zuciyar ita ce ta sa ake dauriyar da nake da zuciyar da nake da ita. To saban Allah yana sa wannan zuciya ta mutu, ta yi rauni. Saboda haka sai ka ga abin da ya kamata mutum ya dage ya jure, sai ga ya kasa. Saban Allah yana jawo wato rage kwanakin rayuwa, ajalin mutum ya ragu daga adadinsa. Kun san malamai sun tattauna akan shin mutum ana iya ƙara masa kwanakin da yake da su ko ba zai ƙaru ba. Wasu sun ce ana iya ƙara masa, kamar yadda ya zo a cikin wasu hadisai cewa albir, ayyukan alkhairi suna ƙara ajali, biyayya ga iyaye suna ƙara, yana ƙara ajali, sada zumunci yana ƙara abin nan, gaskiya. To sai suka ce to in haka ne abubuwan da duk suke kishiyoyin waɗannan, to su kuma za su rage ajali. To ko dai ana nufin ƙaruwar adadin kwanakin ko kuma albarkar da take cikin kwanakin, don wasu sun ce ƙarin ajalin da rage shi ana nufin ƙarin albarkar da take cikin waɗannan kwanaki da Allah ya yi wa mutum. Amma da yawa daga cikin malamai suna ganin ana ƙara ajalin ma kansa, ai Allah shi ke sanya ajalin da kansa, yamhu Allahu ma yasha Wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Saboda haka ana iya rubuta maka shekara 60 saboda wasu ayyukan alkhairi da kake yawaita yi, Ubangiji ya mai da kai shekara 70 ko 80. To saban Allah yana sa rayuwar mutum ta yi gajarta, ko kuma a'a, ya rayu din amma Allah ya cire albarkar da take cikin rayuwar, sai ya gama rayuwarsa wataƙila shekara 70, 80, amma in ya mutu sai a nemi wai me ya tsira a rayuwarsa a rasa, a rasa abin da za a nuna bayansa a ce ga wani abin alkhairi da ya bari. Ubangiji ya cire wannan a cikin rayuwar. Abin nan, gari ya waye, in garin Allah ya waye masa sai ka ga dare ya yi, amma in an tambaye shi wani abu ya tsinana a rayuwarsa, babu. Saboda haka wanda duk ya shagala da yawan saban Allah, ko ba komai ba, a ranar gobe kiyama zai tashi yana nadama. Ya kulu ya laitani qaddamtu li hayati, yana ya kai cuna ina ma na gabatar da ayyukan alkhairi a rayuwata, ranar da kuma wannan wato da na sani ba zai masa amfani ba. Yana daga cikin ubar da take samun mai saban Allah baya tuba ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, shine saban Allah nashi zai riƙa hayayyafa. Kamar yadda ka san dukkan wani aikin alkhairi yana haifar da wani aikin alkhairi, to haka nan saban Allah shi ma yana haifar da wani saban Allah. Yayin da mutum zai saba wa Allah bai tuba ba, to wannan saban da sai ya haihu, ya zama biyu, ya zama uku, kowanne kuma cikin ukun nan shi ma ya ta haihuwa, ko wanne aka haifa shi ma ya ta hayayyafa. Sai kaga kafin ɗan ƙanƙanin lokaci mutum gaba ɗaya saban Allah ya dabaibaye shi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: "Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun falamma zaghu azagha Allahu qulubahum." Allah ce haka nan muke jujjuya zukatansu da gannansu kamar yadda ba su yi imani da shi ba a karan farko. Yayin da suka ƙi yin imani, wannan rashin yin imanin nasu sai ya haifar muka riƙa sa zukatan nasu suna ƙara taɓarɓarewa, har suka kai wani mataki da Ubangiji subhanahu wataala zai ƙare su cikin zarmiyarsu da azarbabinsu suna tafa gamniya. To wannan abin da saban Allah yake haifarwa a zuciya kenan. Falamma zagu, Allah ce yayin da suka karkace, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Wallahu la yahdi alqawmal fasiqin, Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai, ma'ana waɗanda suka zaɓi fasikanci, to Ubangiji subhanahu wata'ala yakan tanya wannan fasikancin ya rufe musu zuciya har ya kai shiriya ba za ta shiga ciki ba. Ya tabbata a cikin sahihain hadithin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: "Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidq hatta yuktaba inda Allah siddiqan wa iyyakum wal kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaban." Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce na hore ku ku zan masu gaskiya, ku riƙe gaskiya, domin gaskiya tana shiryarwa, tana jagoranci zuwa ga ayyukan alkhairi. Wato in kana son ka zama mutumin kirki mai aikin alkhairi, to da farko ka zama mai gaskiya. Shi yasa Ibnu Taymiyya alaihi rahmatullah yake cewa wani daga cikin magabata, duk sanda wani ya zo zai yi tafiya, ya ce da Allah a yi min wasiya abin da zan riƙe kamar guzuri a tafiyarsa, sai ce riƙe gaskiya, domin in ka riƙe wannan to ka riƙe komai, shine mabuɗin dukkan wani alkhairi da zaka kai gare shi. Yayin da zaka saki gaskiya, to ka rufe wa kanka dukkan wata ƙofa alkhairi. Nabi ce: "Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir." Albir suna ne da yake nuna wato jima'u a'mal alkhair, dukkan wasu ayyukan alkhairi suna cikin albir. Ce to gaskiya tana jagoranci zuwa ga wannan albir, kuma yana jagoranci, ayyukan alkhairi suna jagoranci ne zuwa ga aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana kirdadan gaskiya. Ma'anar kirdadan gaskiya, wato duk abin da zai yi, zai yi ƙoƙarin yayi gaskiya, in ma ya kai ba zai iya Sanin takamaiman abin ba, to zai yi ƙoƙarin ya ga cewa ya kwatanta abin da yake tsammanin gaskiya ne, ko da zai kuskure Allah ba zai kama shi anan ba. Shine taharrir sidq. Akwai abin da watakila ba za ka san hakikaninsa ba, amma dai za ka yi kirdadin cewa abin nan ga yadda yake, to ko da ka yi kuskure kana nan cikin masu gaskiya ɗin. Annabi ya ce to mutum ba zai gushe haka ba har sai an rubuta shi siddiƙi a gurin Allah. Siddiƙi matsayi ne wanda daga annabci sai shi, daga matsayin annabawa sai matsayin siddiƙai. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama, wa man yuti Allah ko war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Saboda matakin siddiqiya shine mataki na biyu daga annabawa, to sai siddiƙai. Shi yasa a cikin al'umma masu wannan mataki in kaɗan ne, a ce Abubakar Siddiq, a ce Aisha as-Siddiqa da sauransu, ce Maryam alaiha salam Siddiqa. To sannan ya ce a hirɗinku da ƙarya, domin ƙarya tana jagoranci zuwa ga fajirci. Fajirci shine bijirewa Allah da fanɗarewa umarninsa. Shi ko fajirci yana jagoranci ne zuwa ga wuta. Annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana ta wato ƙarya, yana kirdadan ƙarya har sai ya zama babban maƙaryaci a gurin Allah. Saboda kaga ashe laifi idan mutum yana yin sa, to zai riƙa haifar masa da laifi, zai riƙa haifar masa da na ɗaya, na biyu, na uku, har ya kai gawurtaccen mai laifi a gurin Allah. To ko wannan kaɗai ya isa ya sa mutum ya riƙa ƙoƙarin duk sanda ya ga ya saba wa Allah ya gaggauta tuba. Ba wai ana nufin kakka zama mai saban Allah ba, wannan annabawa kaɗai ke da wannan mataki. Amma abin da ake nufi shine duk sanda ka fahimci ka saba wa Allah, to yi gaggawa ka farfado, ka dawo cikin hayyacinka ka tuba. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Saboda haka yayin da shaydan ya zo ya ribace ka a cikin wani al'amari saboda wani hali na gafala da ka shiga, to da zarar ka farfado, yi wuf, ka koma ka tuba, ka yi nadama gaban Allah subhanahu wataala, Ubangiji zai yafe maka. Daga cikin mummunan sakamako da laifuffuka suke haifarwa, wato idan mutum ya yawaita laifi, Allah yakan zare masa ganin munin laifin daga idansa. Saboda haka zai wayi gari tun da farko sanda zai yi gabansa yana faduwa, yana waiwaye kada ko a ganshi ko na biyu ma haka. To yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai ka ga na yau ya tsananta, na gobe bai kai na yau ba, na jibi ya ƙara raguwa, har ta kai ji ba komai kai, kuma sai a kai lokacin da zai riga ganin abin kuma gayu ne. Zama afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Babu bala'in da ya kai ka kai matakin da zaka riƙa ga mummunan abu kyakkyawa, da zaka ga mummunan abu wanda shaidan ya ƙawata shi ka riƙa ganin shi kyakkyawa. Wannan an kai mataki, an shiga wani level na bala'i. Wa yuqda 'ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasani. Idan Allah ya so jarraban mutum, sai ya kai shi wannan matakin, wannan level din, sai ya riƙa ganin abin da ba mai kyau ba ya zama mai kyau. Za ka ga a cikin rayuwa kai kanka za ka ga wasu, in ka ga irin yanayinsu sai ka yi mamakin yadda suka yadda su tsaya a cikin wannan yanayi. Ka ga mutum kansa ya sa masa kala, gashin rabin kansa wata kala pink pink haka, nan baki ya, ko ka ga ya saka wani wando rabin ɗaya kafar doguwa ɗaya gajeriya, yana tafiya ko gaba a baya, ko duk wani mai hankali yana ganin shi mahaukaci, amma shi yana ganin mutane duk ba su waye ba. To wannan shine bala'i. In zuciya ta lalace, to shikenan sai ta zinu shaitan, abinda shaitan zai ƙawata mutum shikenan sai ya shiga idansa, sai ya shiga zuciyarsa, sai ya riƙa ganin abinda baya da kyau mai kyau. Idan tafiya ta yi tafiya, zai fito ma bainar jama'a ba zai ji damuwa ba, ya fito yana alfahari da saban Allah da yi. Zai riƙa gaya wa mutane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, abinda wasu masu saban Allah suke ƙoƙarin ɓoyewa. To shi sai ya fito yana ma faɗa, yana alfahari. Wannan shine ƙarshen kecere ni, ƙarshen wato birgewa a majalisar gayu. Ka faɗi abubuwan da kai Allah ya suturta, ka fito kana faɗa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin hadisin Abu Huraira wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi na cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Dukkan al'ummata za a iya musu afuwa, wato duk wani mai laifi a cikin al'ummata zai iya samun afuwa daga Ubangiji subhanahu wataala, amma banda masu fitowa suna alfahari suna nuna laifinsu, wato masu bayyana laifinsu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa inna min al-mujahara, yana daga cikin bayyana laifi, mutum an ya'mala ar-rajulu bil layl, an ya'mala ar-rajulu bil layli amalan, wani da daddare wani mummunan mugun aiki, thumma yusbihu wa qad satarahu Allah, ko qad satara Allah alaihi, fa yaqulu ya fulan amiltu al-barihata kaza wa kaza. Ya da daddare ya je abin da ba mai kyau ba, Allah ya suturta shi, ba wanda ya sani, amma da safe ya haɗu da abokinsa sai ya riƙa shaida masa cewa ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wa qad bata yasturuhu rabbuh, ya kwana ubangijin sana suturce shi, na rufa masa asiri. Amma wa yusbihu yakshifu sitra Allah alai, sai waye gari yana bankaɗe, yana yaye wannan suturar da Allah ya sa masa. To kaga wannan ya kai wani mataki da idan ana yi wa kowa afuwa, shi ba zai samu afuwa ba. Yana daga cikin abin da saɓan Allah yake haifarwa bawa, wato zai wulaƙanta, zai ji hawan, zai samu kansa cikin wulaƙanci, zai wulaƙanta a gurin ubangijinsa, don ubangijinsa ba zai ɗauke shi da wani karamci, karamcin da Allah subhanahu wataala ya masa, darajar da Allah ya masa a matsayin shi na bil adama, wala qad karramna bani adam, ya tattara ya watsar, ya sauko da wato matsayinsa a matsayi na dabba, ya zan ba wata doka da take hukunta shi, ya manta da Allah subhanahu wataala wanda shi ya halicce shi, shi ya hore masa dukkan abin da yake ciki na rayuwa. Saboda tun da ya watsar da wannan darajar da yake da gurin Allah subhanahu wataala ta zube, to kuma dukkan wani wanda darajarsa da girmansa da mutuncinsa ya zube a gurin Allah, to ya zube a gurin kowa ma. Allah cewa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, wanda duk Allah ya wulakantar to babu kuma bai girmama shi, wato babu wanda zai iya daga shi ya bashi matsayi. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya yi wa Yahudu irin wannan, wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah dhalika bi annahum kanu yaqtuluna al-anbiya'a yaqtuluna an-nabiyina bighayri al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah subhanahu wata'ala dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyina bighayri al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa Yahudawa Allah ya sanya musu kaskanci da ainihin maskana, wato galabaita, shiga wani hali na ƙaƙanika yi. Saboda me ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma sun koma da wani fushi daga Allah, wato Allah ya fushi da su. Sai Allah ya faɗi dalili, ce saboda suna kafircewa ayoyin Allah, sannan suna kashe annabawa ba bisa gaskiya ba. Sannan ƙarshe Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, saboda abin da suke na saban Allah da kuma ta'addanci da ƙetare iyaka da suke yi. Wataƙila wani ya ce a zahiri ai za mu ga waɗannan masu saban Allah ɗin ana girmama su, wataƙila su samu girmamawa a ce an kira shi guri kaza, an karrama shi, an girmama shi, an ba shi award, an yi waye, an yi waye. Wannan ba shine hakikanin abin da ake kira girmamawa ba. Wannan girmamawa ce ta banza. Mutane za su ga wani koda kuwa a zuciya, koda a zuciya ba sa son su, koda a zuciya ba girmansa suke gani ba, amma saboda wata tarayya da aka yi cikin son wani abu na ɓanna, shikenan sai a girmama juna a nan, amma ba girma ne na hakika ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar yana cewa wa ju'ila as-saghar ala man khalafa amri wa ju'ila adh-dhullu was-saghar ala man khalafa amri. An sanya kaskanci da wulakanci akan wanda duk ya saba umarnina. Saboda duk wanda yake mai yawan saban Allah ne to ba zai yi martaba ba, ba zai yi daraja ba. Za ka ga wasu kewaye da shi, amma ba wai girmansa ne yasa suke kewaye da shi ba, akwai wata buƙata ce da ta haɗa su, da ana rasa wannan abin kuma zai neme su ya rasa. Yanzu za ga waɗanda ake cewa artist, za ga mutum in ya zo guri za a cika, za a yi waye, za a yi waye, za a yi waye, amma da zarar aka ce ya fita daga wannan field, wannan abin da yake yi yana birge su, da ya fita to ba za su ƙara daraja shi ba. Shi yasa za ga manya-manyan 'yan wasannin fina-finai, za ka ga wato ƙarshen rayuwarsu a wulaƙanci suke rayuwa. Ka koma tarihin suka gani, za ga ƙarshe tunda abin da yake jan su ba wai abu ne wanda Dan Allah ne ya shiga tsakanin mutane da su, wanda za a ce mutum matuƙar yana da shi dai da rai tare da shi, yana nan tare da har bayan mutuwarsa za a ci gaba da ganin girmansa. Mutum nawa ne cikinmu nan, malamai nawa ne wanda ba mu gansu ba, kawai sunansu muka ji da aikin da suka yi muke son su, muke girmama su. Mutum zai iya yadda ya ba da jininsa da rayuwarsa akan kare martabar wani daga cikinsu ko dukansu ma, saboda alherin da Allah subhanahu wataala ya tsare musu wannan martabar. Amma wane ne zai samu wani irin wannan martabar? Sai ga wani a titi zai mutu, wani ma ya yi suicide ya kashe kansa. Annabi sallallahu yana daga cikin laifuffuka, wato yana daga cikin abin da laifuffuka yake haifarwa. Yana daga cikin abin da laifuffuka yake haifarwa shine wanda ma ba mai laifin ba, mai laifi zai jawo masa. Wato idan aka ce al'umma tana yawan saɓan Allah, to waɗanda ba sa saɓan Allah ɗin da suke ciki suke ƙoƙarin kiyayewa, sai waɗannan masu saɓan Allah su jawo musu. To in kuma waɗannan mutanen kirki suka buɗe baki suka yi mummunar addu'a akan waɗannan da suka jawo musu, sai kuma wannan addu'a ta bi su. Ga laifinsu na saɓan Allah, ga la'anta kuma da suke samu gurin mutanen ƙwarai. Allah subhanahu wataala yana iya jarrabar al'umma saboda wasu da suke saɓan Allah a cikin wannan al'umma. Allah ya jarrabe su. Kai kana bakin ƙoƙarinka, kana kwatantawa, in ɗan kasuwa ne kana ƙoƙarin ka kaucewa duk abin da ke haram ko zalunci ko algush, kana son ka kyautata wa mutane, ka tausaya musu, kana son ka yi alheri. In wani ma'aikaci ne ko wani shugaba ne, kana so ka yi adalci cikin shugabancinka, amma kuma ga majority mafiya yawa su ba haka suke ba. To wannan mafiya yawa sai su cutar da kai. Abinda Allah ya tashi saukowa na jarraba ba zai keɓanta a kansu ba kawai, sai ga ya game gari, tattalin arzikin ne ya lalace, in zaman lafiya ne taɓarɓare. Duk kuma waɗannan 'yan tsirarin su suka, waɗannan masu saɓan Allah su suka jama waɗannan waɗanda ba su da saɓan Allah ɗin. Shi yasa a cikin sahihai ne hadisin Abi Qatada Ibn Rabi'i al-Ansari yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiyar sabansa yana musu hadisi, sai aka wuce da wata jana'iza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mustarihun wa mustarahun min. Mustarihun ko dai ya huta ko kuma an huta da shi. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, me kake nufi da ko dai wanda ya huta ko wanda aka huta da shi? Yace al-abd, yace innal abd. Annabi ya fassara musu ce bawa idan ya zama mumini ne ya mutu, to yastarihu min nasabid dunya wa adhaha ila rahmatillah, zai samu hutu daga wahalhalun duniya da cututtukan duniya zuwa ga rahmar Allah. Ana cewa mutumin kirki yau Allah ya aiko mala'ikun rahama sun karɓi ransa, to Allah Allah yake ma a kai shi kabari, har ma zai damu idan ba a kai shi ba, saboda yana hango abin da ya hango da bisharar da ya gani lokacin da ya zo mutuwa. Kaga shi ya huta ne. A rayuwar ɗan adam duk irin abin da Allah zai baka cikin wahala kake. Laqad khalaqnal insana fi kabad, lalle mun halicci ɗan adam a cikin wahala. Annabi ya ce to wannan shine al-mustarih, shine ya huta. Al-mustarahu min, yace al-mustarahu minhu al-abdul fajir, bawa fajiri mai saban Allah, yastarihu minhu al-ibadu wal biladu wash shajaru wad dawab. Gari abin nan bayi za su haɗu, za su abin nan za su huta da shi, ƙasa za ta huta da shi, itatuwa kai har dabbobi sai sun huta da shi. Domin Allah na iya jarraba su ya hana musu ruwa, ya hana ruwan sama, a kasa samun abincin dabbobi saboda shi. Shi yasa Mujahid yake cewa, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Abi Hatim, yake cewa dabbobi waɗannan raƙuma, abin nan shanu, awakai, suna la'antar usati bani Adam, masu zanubi a cikin ɗan adam suna la'antar su, musamman idan aka yi fari suka shiga wahala, sukan yi addu'a Allah ya la'anci waɗanda suka jawo mana wannan. To ko wannan kadai ya isa ya sa mutum ya kaffa kaffa da yawaita ayyukan zunubai, kada bayan ya tafi da laifinsa kuma ya tafi da zunuban wasu. Mun faɗi abu guda 12, ga kuma lokaci ya yi. Cikin abubuwa Ibn al-Qayyim ya faɗi sama da 50. Duka abin da muka faɗa 12, kuma shi yana faɗaɗawa, mu kuma muna taƙaitawa saboda yadda abin ɗin ba zai ba mu dama ba. Akwai darasi da muka yi gudanarwa a Katsina, masallacin Modibbo, Adda'u Waddawa. Aka neme shi, mun yi darasi sama da 100.
Kuma duk akan wannan batu ne. Saboda haka na san mutane za su karu da wannan, za su kuma samu abin da zai yayyafa wa zuciya wato ruwa idan ta ƙeƙashe. Allah subhanahu wataala ya haskaka mana zuciyarmu, Ubangiji subhanahu wataala ya sanya imani a zuciyarmu, ya ba mu sabati, ya ba mu jajircewa mu rayu a cikin wannan akan wannan addini. Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauki rayukanmu a cikin wannan addini kuma ya tashe mu tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai. Wassalamu alaikum.